Dimokuraɗiyya gatan talaka. Yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin komawar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar APC, shugabanta a Kano Abdullahi Abbas ya gindaya wasu sharaɗa.
Wasu suna so shigo jam'iyyar saboda buƙatar kansu, ko kuma an kama su da wasu badakaloli wanda hukumomin irin EFCC da ICPC suna neman su, suna zaton za su samu madogara a jam'iyyarmu.
To sai dai shugaban NNPP mai mulki a Kano, Honorable Hashimu Dungurawa, ya ce shugaban na APC bai wuce ɗan kallo ba a yanayin siyasar da ake ciki.
Ai ba su wuce 'yan kallo ba, saboda abin da ya sa Tinubu ɗin da yake shugaban ƙasar Najeriya shekara ɗaya suka fara gwamna da Kwankwaso. Tinubu nan da yake magadigi gwamnatin Najeriya shekara ɗaya suka fara zuwa National Assembly.
Muna tafi da waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwan a cikin shirin na wannan lokaci, sai ku biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da haɗuwa ta cikin sabon shirin Dimokuraɗiyya gatan talaka daga nan tashar DTV Hausa, wanda ni Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo zan jagoranta a wannan lokaci. Sai ku biyo mu domin jin abin da shirin na wannan lokaci ya ƙunsa. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, yayin wani taron manema labarai da ya gudanar, ya ce muddin jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso na son shigowa APC, to akwai wasu sharaɗa da wajibi ne a cika su. Abdullahi Abbas ya yi gargaɗin cewar APC ba za ta zama mafaka ga 'yan siyasa da ke son gujewa tuhuma daga zarge-zargen cin hanci ba. Ya ce tuni aka ba da umarni ga shugabannin jam'iyyar a dukkan mazaɓu da ke faɗin Kano su buɗe rajistar karɓar sababbin mambobi daga wasu jam'iyyu. Ya ce suna maraba da labarin dawowar Kwankwason zuwa APC, amma wajibi ne a kiyaye da wasu sharaɗa. Inda ya ce APC ba za ta kasance maɓoyata waɗanda suka rusa siyasarsu ba. Ya ce Kwankwaso ba shi da wata jam'iyya da zai iya komawa da ta wuce APC, kasancewar ya lalata alakarsa da sauran jam'iyyu na siyasa da ke faɗin wannan ƙasa.
Kuma muna da labari a cewa jagoran jam'iyyar NNPP wadda wanda aka kora daga cikin jam'iyyar suna shirye-shirye ko suna sha'awa ko suna buƙatar shigowa jam'iyyarmu ta APC mai daraja. Wannan abu ne mai kyau, kuma muna farin ciki, kuma muna murna da wannan tsari. Kuma dama shine tsarin da shugaban ƙasa da jam'iyyarmu ta ɗauko, cewa a shigo, duk mai buƙatar shigowa jam'iyya a buɗa masa ya shigo cikin jam'iyya don ci gaban jam'iyya, kuma haka tsarin mulkin ya shimfiɗa. Amma ina so in amfani da wannan dama in sanar da jama'a na kowace irin jam'iyya, duk mai son shigowa jam'iyyar mu, ƙofar mu a buɗe take. Haka kuma muna tabbatar da shugabanninmu na jam'iyya cewa har yanzu su ne shugabanni, kuma za su ci gaba da shugabanci kamar yadda aka zaɓe su shekaru da adadin lokacin da aka zaɓe su. Haka kuma duk mai sha'awar shiga takara a jam'iyyarmu, ko na mulki ko na jam'iyya, a jam'iyyarmu a shirye take kowaye, kuma a cikin jam'iyyar ba ɗan mowa ba ɗan ruwa, za a biya kowa dama ya shiga takara, ya tsaya ya nemi abin da yake so, in jama'a sun bashi ya ɗauka, ba maganar naɗi a cikin jam'iyyarmu. Haka kuma muna da labarin wasu suna so shigo jam'iyyarmu saboda buƙatar kansu, ko saboda sun ɓata sunansu, ko sun lalata siyasarsu, ko a ƙasa ko a jihar Kano, ko kuma an kama su da wasu badakaloli wanda hukumomin irin EFCC da ICPC suna neman su, suna zaton za su samu madogara a jam'iyyarmu. To muna so mu gaya musu jam'iyyarmu ba tudun mun tsira ba ce, ba za mu kare kowa ba, kowa za a bar shi a yi masa hukuncinsa kamar yadda ya kamata ko kamar yadda yake. Don haka mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu kuma kira ga mutane da suka ci mutunci shugabanninmu, kamar shugaban ƙasa, kamar mataimakinsa. Muna kira gare su Su fito a fili, su gidajen rediyo, talabijin, su ba da haƙuri, su nuna kuskurensu.
Alhaji Abdullahi Abbas kenan, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. To sai dai a martanin da takwaransa na jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Hashimu Dungurawa, ya ce waɗancan kalamai da Alhaji Abdullahi Abbas ya furta tamkar raini ne ga shugabancin APC na ƙasa, kasancewar bai wuce ɗan kallo ba a wannan tsari.
Shi Abdullahi Abbas kama ya ma raina ma shugabancin jam'iyyar na ƙasa kasu ta APC, ya ma raina shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, because idan ana magana su Kwankwaso za su da jam'iyya, shi a matsayinsa na attachment wanda ya ake ƙarƙashin Kwankwaso shekara da shekaru, da shi da Gandujen gaba ɗaya yaran Kwankwaso ne, bai kamata ma su dinga tunanin za a zo a yi magana da su ba. Su ɗumi ai they are too small, abokan aikinmu ne su a ƙasa. Saboda haka ya kamata su je su zuba ido su ji idan za a yi magana da Kwankwaso a kan APC, ai ba za a taɓa wani Ganduje ko wani Abdullahi Abu, duk attachment ne wayannan, su waye su a siyasa?
Kana cewa dai wato kenan su 'yan kallo ne, abubuwa daga sama suke saukowa kenan.
Ai ba su wuce 'yan kallo ba, saboda abin da ya sa Tinubu ɗin da yake shugaban ƙasar Najeriya shekara ɗaya suka fara gona da Kwankwaso. Tinubu nan da yake magadigi gwamnatin Najeriya shekara ɗaya suka fara zuwa National Assembly a Abuja. Tinubu nan da ake magana tare da Kwankwaso suke takarar shugaban ƙasa. Waɗannan yara ƙanana sun je sun tsaya zaɓe a mazaɓunsu an kada su, NNPP ta kada su, sun tsaya a local government ɗinsu an kada su, sun tsaya a jiha an kada su.
Amma baka ganin cewar jam'iyya yanzu tana hannunsu a Kano, idan kuka dawo ɗin za su iya cewa ga tsarin da suke so sai an bi?
Yau me a hannunsu? A ina a gidansu aka yi naƙudar jam'iyya aka ba su ita? Ai ba jam'iyya ba ta wani bace, ta ƙasa ce. So anybody da yake da ƙarfin nasarar da zai kai daga nasara shi za a ba jam'iyya.
To har yanzu dai muna kan wannan batu, inda Sani Lawan Jingau, guda cikin 'ya'yan jam'iyyar ta APC a nan Kano, ya shigo wannan fili yana ganin baiken kalaman Honorable Hashimu Dungurawa, inda ya ce a gidan Gandujiya aka yi masa komai na siyasa.
Mu 'yan jam'iyyar APC ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya tsinto shi daga tsimman goyo irin na siyasa. A wurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya koyi ya ake samun amfanin siyasa. A nan ya ci abinci, isan waye kansa, isa ka riga, ya zama mutum, aka shigo shi cikin jama'a, kuma ya samu duk abin da ya samu har ya fahimci ya ake samun nasarar siyasa. Kaga wannan mutumin duk wani abu idan ya faɗa za mu ɗauke shi dama mai irin ra'ayi ne irin na 'yan Kwankwasawa a zuciya, don mai su ne da ba san halacci ba. Dan da ana magana halacci, duk lokacin da ya ji an ambaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sa na wanda ya fito ta tsatsansa a karamar hukumarsa, ya ci albarkacin sa, ya shiga cikin inuwarsa, da ɗora hannu zai a kai dafa ko ya cire takalmansa ya duka saboda biyayya. Amma tun da ya ci baya gani, to ai ba za a yi maganar haɗaka da shi ba, gwamnatin ba za a yi maganar haɗaka da su ba, sa da shi ba.
Amma a matsayin shugaban jam'iyya ai ana rufe ƙofa da shi.
To ba za ka ji abin da zan gaya ma shine abin da ya sa na ce Rabi'u Musa Kwankwaso ma alfarma ce za ta sa a yi maganar jam'iyya da shi, saboda ya taɓa neman takarar shugabanci. Amma idan ka ɗauki wannan iya jihar Kano nan, a ina aka san Rabi'u Musa Kwankwaso? Yaushe Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita ya siyasa? Da su waye
Mutumin da ya zaga Najeriya ya yaƙi neman zaɓe?
Yawwa, na gode da kace ya zaga Najeriya yaƙin neman zaɓe. Sai ya fita Iboro sai a ce gashi a ƙarar su Benue, ko sai ya je can gurin sai a ce gashi a ƙasa ya raba. Idan da da gaskiya je da aka tashi yin zaɓe, ƙuri'a nawa ya samu? Iya ƙuri'a sa ta ƙuri'a mutanen Kano ce. Saboda haka maganar Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan siyasar jihar Kano ne. Ai iya siyasar ta kamata ya a bar Prince Abdullahi Abbas shi da shi si magana, saboda menene? Shi ne daidai shi, domin a ta riga ta nuna an yi zaɓe iyakacin sa jihar Kano. Saboda haka balle ka zo magana su Dungura inda suke, sai ka tura su can Dawaki, can gurin da aka yi ce sha a nan ya kamata ya magana. Saboda haka ni magana zan yi magana a alfarmance ne, don me su ba su ai magana APC, magana ake fa ta national, su wace jam'iyya suke? Bara in gaya ma.
Ai shi ma Dungurawa yana magana cewa ne daga sama ake tsaro abubuwa, sai dai a ba su umarni kawai.
Bara in tambaye ka, Dungura shugaban wace jam'iyya ce?
NNPP.
Ba dai NNPP da take mai rijista ba, sai dai NPP bagara bagara.
Idan muka tsallaka siyasar ƙasa da ƙasa kuma, kyakkyawar alaƙa ta fara kankama tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar bayan da ta yi tsami tun bayan da sojoji suke juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Bayan wata tattaunawa ta tsawon lokaci tsakanin ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu, Yusuf Maitama Tuggar na Najeriya da Bakare Yawu Sangare na Nijar, sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya da za ta ƙarfafa alaƙar ƙasashen biyu. Yarjejeniyar ta ƙunshi ƙarfafa kasuwanci da batun buɗe iyakoki na ƙasashen biyu da batun samar da makamashi har da batutuwa da suka shafi shimfiɗa bututun iskar gas daga Najeriya zuwa Nijar kafin daga bisani ta wuce Algeria.
Kazalika yarjejeniyar ta haɗa da batun ginin layin dogo daga Kano zuwa Katsina zuwa Jibiya har kuma ya tsallaka zuwa Maradi a jamhuriyar Nijar. To da wannan zamu naɗe tabarmar shirin a wannan lokaci a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwarsa, musamman Abbas Abdulrahman. Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo nake cewa a huta lafiya daga na tashar DTV Hausa.